Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Labaran duniyar za su zo muku yau muna safiyar Juma'a 13 ga watan Almuharram na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Yunin shekara ta 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yanzu kan sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda tun da fari za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naira 70,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan gwamnatin ƙasar. Tinubu ya sanar da sabon albashin ne a ganawarsa da wakilin 'yan ƙwadago na ƙasar a jiya Alhamis. Ministan yaɗa labaru na Najeriya Muhammad Idris ya sanar da cewa yana farin cikin shaidawa ma'aikatan ƙasar a jiya Alhamis ƙungiyoyin 'yan ƙwadago na Najeriya da gwamnatin tarayya sun amince da wani ƙari akan naira 62,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta. Sabon albashin mafi ƙanƙanta da ake sa ran shugaban zai gabatarwa majalisar dokokin tarayya shine naira 70,000. Wannan na zuwa ne bayan kwashe tsawon lokaci ana taƙaddama tsakanin 'yan ƙwadago da gwamnatin Najeriya game da sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikata. Wannan dai ya gaza albashi mafi ƙanƙanta da ƙungiyar 'yan ƙwadagon suka gabatar na naira 250,000. Sai dai wannan sabon albashin ya ninka tsohon albashi mafi ƙanƙanta na naira 30,000 wanda aka kwashe tsawon lokaci ana amfani da shi. A watan Yuni dai, alƙaluma daga hukumar ƙididdiga ta Najeriya sun nuna cewa hauhawar farashi ta kai kaso 34.2, mafi yawa a cikin kusan shekaru 30. Ƙungiyar ƙwadago ta dage cewa wajibi ne gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikatan ƙarin albashi domin yin daidai da halin da ake ciki a yanzu. Haka zalika, baya ga ƙarin albashi, shugaban ya wa ma'aikata wasu alƙawura, inda ya ce gwamnatinsa za ta narkar da maƙudan kuɗaɗe domin samar da kayan more rayuwa. Haka zalika, gwamnatinsa za ta kuma ƙara zuba kuɗi a ɓangaren makamashi mai tsafta tare da samar da ƙarin motocin bas masu amfani da man CNG. A lokacin da yake jawabi ga manema labaru, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Joe Ajaero ya ce a halin da ake ciki yanzu an tsaya ne ga naira 70,000, amma wani abin jin daɗi shine ba za mu tsaya har sai nan da shekaru 5 ba kafin a sake duba albashi mafi ƙanƙanta. To duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan. To mu dai fatanmu Allah ya sa wannan ƙarin da aka yi ya zama mafi alkhairi, Allah kuma ya ƙara tsare mana wannan ƙasar tamu da kuma sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya.